Rubutacciya, Episode 8, Episode na 8. Hajiya Salma da Hajiya Ladidi suka yi murmushin jin daɗi, abu kamar wasa soyayyar Nasirin ta mamaye ko ina na zuciyar Mansur, wanda har ya kasa haƙuri ya shirya cikin shiga kamala ya je gidansu da sunan hira. A falo Hajiya Salma ta tare shi ta kuma tura Nasirin. Gaba ɗaya ya shagala wajen kallonta, kwafsi ɗaya ne matsalar idanu, amma shi wannan babu shi a zuciyarsa, babban muradin sai ya mallake ta ko ta halin ƙaƙa. Wane ne kai, me kake nema a wurina? Sai da ya shafi sajensa kafin ya ce, sunana Mansur, son ki nake yi kuma wallahi sai na aure ki. Ta ce, ni kuma ba na son ka, ka tafi tun kafin abbana ya zo ya same ka a nan. Mansur ya miƙe yana tunkaro ta. A lokacin Abba da Sultan suka sawo kai. Da ƙarfi Abba ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin jiri ya nemi ya kwashe shi ya riƙe jikin bango yana sake watsa idanunsa a kan Mansur. Tunan Nasirin ta miƙe a gigice tana cewa, Abba wallahi ban san shi ba, ban taɓa jin ko muryarsa ba, Umma ce ta ce dole sai na zo, amma ban san shi ba, ka yadda da ni Abba, ba zan yi maka ƙarya ba. Ta sake rushewa da kuka. Shi kuwa Sultan ya rasa dalilin da yake jin zai iya shaƙi Mansur ya mutu har lahira. Don haka ne ya wuce Abba ya shaƙo shi, wanda duk ƙarfi irin na Mansur ya kasa ƙwatar kansa daga irin riƙon da Sultan ya yi masa. Idanunsa suka firfito waje, Umma da su Hafsa suka rugo a guje sakamakon jin kakarin Mansur. Umma ce ta ƙwace shi sakamakon marin da ta ɗauke Sultan da shi, tana wani irin huci, ka sake shi mara mutunci kawai, ina ruwanka idan saurayi ya zo wurinta, ko za ka hana ta aure ne, eh? Na ce aure za ka hana ta yi? Ni ce nan na yi masa izini tunda ya ce yana son ta da aure, ai ba jiƙa ta za mu yi mu sha ba, dole za ta yi aure. Abba dai yana tsaye ƙafafunsa duk sun yi sanyi, sai yanzu ya sami ikon yin magana. Kai, zo ka fice min daga gida tun kafin ka yi nadamar haukar da kake shirin yi. Idan na sake ganin ka a gidana zan yi maka mafi munin wulaƙanci. Nasarin, share hawayenki, baki da laifi, laifin waccan ne, kuma zan ɗauki mataki. Ya faɗa yana nuna Umma da yatsa. Mansur har ya kai bakin ƙofa ya waiwayo ya kafe Nasarin da idanu, ina nan dawowa in aure ki matata, zan aure ki ko da kuwa wannan ne abu na ƙarshe da zan yi in mutu. Sultan ya nufo shi ya riƙe wayan rigarsa, za ka mutu kuwa idan wannan bai zama abu na ƙarshe da za ka yi ka mutu ba, to zai zama ganganci na ƙarshe da za ka yi ka baƙunci lahirar. Idan ka san da gaske kai mara kunya ne, an jima ba sai gobe ba, ka sake taka ƙafafunka a ƙofar gidan nan. Fice! Ya tunkuɗa ƙiyarsa zuwa waje. Ya koma kawai ya zauna a kujera ya tagumi yana kallon mahaifiyarsa. Abba ya nuna ta da yatsa ya ce, ke ce ajali na Salma, idan na faɗi na mutu ke ce sila. Hajiya Salma ta ce, ni kada ka sa min sharrin kisa, yarinya dai dole za ta yi aure, kai kuma lafiya kake kallo na kamar tsohon maye, ko duka na ni ma za ka yi ne. Miƙewa ya kamar zai fita sai ji murya Haidar yana cewa, gaskiya Abba ka tsani Umma da yawa, idan ba haka ban menene a ciki don Nasirin ta yi soyayya, duk kuka tashi hankalinku kamar kun kama ta da kwarto kuma. Sultan ya juye watsa masa idanu tare da miƙa ɗan yatsansa alamun gargaɗi. Hakan ya sa Haidar haɗe kalamansa domin bai san cewa bai fita daga falon ba da babu abin da zai sa shi tofawa. Sultan ya kama hannun abbansa suka fice kawai. Shi dai Abba a ranar ko baccin kirki bai ba, wani tunani ne a cikin zuciyarsa da yake tunanin irin kuskuren da zai iya tafkawa in har ya zuba wa Umma idanu ta sauya masa tsarinsa a kan yaran. To haka a can ɗakin Sultan ya kasa bacci sai tunani fal cikinsa. Dole ya koma ɗakin Nasirin da ya tara tana kwance cikin bargo. Motsinta ya ji ta tashi, ashe ba ta yi bacci ba. Ta shiga laluben hijabinta, sai ya ɗauko ya taimaka mata ta sa.
Ya ce, "Nasirin, me yasa kika fito wajen ɗan iskan can? Don Allah Nasirin, ki taimake ni in riƙe amanar da mahaifiyarki ta bani a kanku. Na yi mata alƙawarin zan iya, ki taimake ni in mutu ba tare da an tambaye ni yadda na riƙe amanar ku ba. Na kasa bacci Nasirin, ina da abubuwan ci gaba da na sa a gabana, amma saboda ku na kasa aikata komai. Ina son in aurar da ke. Naufal ya kama aikinsa sai in samu nima in ƙarasa ayyukana. Za ki taimaka min nima muradan nan na wasu cika?" A gigice take magana, "Wallahi di ban san shi ba, ka yarda da ni. Ina ɗaki na Anta Hafsat ta zo ta yi min jagora muka je falon. Ya ce yana so na, na ce ba na son sa." Ajiyar zuciya ta ƙwace masa. Ya so a daren ya shiga ɗakin Hafsat, sai kuma ya canza tunani. "Allah ya miki albarka, ko ma ki kwanta ki bacci." Babu musu ta koma ta kwanta. Ɗakin Naufal ya leƙa ya same shi zaune akan dadduma yana sallah. Ibadar yaran tana burge shi. Ya sake gode wa Allah da dukkan abubuwan da ya ɗora su a kai, babu wanda suka kuskure masa. A hankali ya maganar da ta ratsa kunnuwan Naufal. "Naufal, kada ka mance ni a cikin addu'arka, ka ji ko? Haka kada ka mance da mahaifiyarka." Ya sa kai ya fice. Ɗakin Hafsat ya nufa, shi haka yake, yana da yawan leƙa ƙannansa domin tabbatar da lafiya lau suke kwance. Yana leƙawa ya same ta zaune tana waya. Tana ganinsa ta sauke waya tana zare idanu. "Ke, da wa kike waya? Ba za ki bani amsa ba?" Jikinta na rawa ta ce, "Abokin karatu na ne." Sultan ya zara ido. "Abokin karatunki a wannan daren? Haba Hafsat, a wannan lokacin da ya kamata a ce kina ganawa da mahallicinki? An ce ki fito da miji a miki aure, kin ce ba ki da samari. Amma yanzu gashi kina waya da garjejen ƙato ko? To ki kiyaye, ki kama mutuncin kanki, wata rana ke uwa ce. Juyawa ya yi abinsa ya fice. To Sultan yana ofis ya samu kira daga abokansa, sun haɗu za su fara mitin. Da sauri ya ƙarasa dukkan abubuwan da ke gabansa sannan ya kama hanya. Gaba ɗaya sun samu isowa, shine na ƙarshe. Dukansu suna zaune kowa da abin da yake yi. Sultan ya ba su hannu yana murmushi, dukansu suna ji da kansu, kowa ya ci ya ture. Haka ga dukkan alamu suna cikin kwanciyar hankali, suna samun kulawa daga matansu. Da zuru buɗe mana taro da addu'a, ƙila sanadiyar hakan ka samu ka shiga daga ciki. Aslaf yake tsokanar Sultan. Murmushi ya yi sannan ya addu'a mai tsawo suka shafa. Wannan taron gaba ɗayansu akan Sultan aka yi shi saboda shi ya gayyato su. Don haka ya fara magana da cewa, da farko dai an ɗaura min aure, sai dai bana son doguwar magana ko ƙorafi. Abba ne ya ɗaura auren, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Yanzu haka wai yana jira ne ta gama karatu a yi bikin tarewa. Ban wani damu ba, domin ni ba ni da budurwa, hakan ke nuni da ina da baƙin jini irin na wancan yaron. Ya nuna Mahabu da hannu, duk suka yi murmushi. Haka suka yi masa addu'a, duk da hakan sai da suka yi ƙorafin me yasa tun a lokacin bai gaya musu ba. Share su yi kawai ya ci gaba, ina da babban kes a hannuna na kisan kai. Kes ɗin akwai buƙatar natsuwa da kuma sanya hankali a cikinsa. Wato mahaifiyar Nasirin nake son sanin waye ya kashe ta tsawon shekaru 16. Me yasa aka kashe ta? Ta bani wani littafi da wasu hotuna, suna cikin wannan fayil ɗin. Ban taɓa buɗewa ba, daman muradi na in kammala da kulawa da su sannan in san abun yi. Duk wanda ya kashe ta babu shakka ya yi kisan nan ne saboda gudun kada ta tona masa asiri. Na yi alkawarin kowaye mai kisan nan sai na ɗaukar mata fansa. To sai kuma Nasirin da aka watsa wa guba aka makantar min da ita. Tajuddin ya fara magana, wannan kes ɗin kes ne mai girma, musamman na kisan nan. Haka duk wanda ya yi kisan bai san Nasirin da Naufal suna nan a raye ba, da sai ya nemi kashe su. Waɗannan abubuwan da ke hannunka Su za su tabbatar mana da komai. Don haka za mu yi iyayenmu mu ga abin da Allah zai yi. Fayil ɗin kuma za ka iya bani ko kuma ka ba Mahabub ko Ashman, sai mu fara bincike. Abin da bincikenmu ya bamu sai mu sake dawowa a yi mitin. Ko ya kuka gani? Dukansu suka yi na'am da wannan shawarar. Alamin ya dube su ya ce, maganar idanun Nasirin zan ɗauki nauyin fita da ita waje. Ina da wani aboki da ya ƙware da aiki akan irin wannan. Kafin nan zan fara bata kulawa a asibiti na. Dukansu suka ce ba su amince ba sai kowa ya ba da gudunmuwarsa akan samun lafiyar Nasirin. Sultan ya rasa bakin magana, sai dubansu kawai yake yi. Da a ce haka abokai suke da haɗin kai, tabbas da duniyan ma gaba ɗaya ta zama abar sha'awa. To haka aka tashi taron, Sultan kuma ya damƙa komai a hannun barista Tajuddin ba tare da ya buɗe ko shafi ɗaya ba. Mabu 'yan sandansa suka buɗe masa mota, haka ma Sultan, sauran kuma duk suka ja abinsu suka ɓace ɓat. Sultan yana isowa gida ya watsa ruwa kafin ya iso falon inda mahaifinsa ke zaune. Bayan ya gaishe shi ne yake gaya masa yadda suka yi da abokansa, da ƙarshe ya rufe maganar da faɗin za a yi wa Nasarin aiki a idanu, abokan suka ɗauki nauyi. Wannan magana da Hajiya Salma da ke shirin shigowa falon ta ji shi ya tashi hankalinta, ta ja da baya ta koma, ko tambayar mijinta ba ta yi ba ta ɗauki gyale. A gidan Hajiya Ladidi ta ja birki, tana shiga ta sami Mansur a ɗakin, da alamu sun gama sheƙe ayarsu da Hajiya Ladidi ne ya fito yana gyara kwalar riga. Yana ganin Hajiya Salma ya ɗaure fuska, yau Hajiya, ki gaya mata sai na ɗauki mataki a kan ɗan nan nata, sannan zan koma in ɗauki Nasirin, na rantse da Allah sai na ɗauke ta. Amma kafin nan sai na gama gyara wa ɗanki zama. Hankalin Hajiya Salma ya tashi ta ce, a'a nan fa ɗaya, kada ka kuskura ka taɓa min lafiyar ɗa, za ka iya yin komai amma ban da taɓa Sultan, kuma wallahi idan ka ce za ka taɓa shi sai ka yi da na sani, domin kana ganin sa nan ba ƙaramin tsaye ba ne. Mansur ya yi kwafa, na fi ki sanin hakan, ni da ya shaƙe na nemi sheƙawa lahira, amma duk da hakan sai na koya masa hankali. Yanzu sauri nake yi, zan sake dawowa. Ya sa kai ya fice. Gaba ɗaya suka zauna, Hajiya Salma tana yi mata kallo cike da ƙyama. Hajiya, da ‘ya'yanki da girmanki kike irin wannan ƙazantar? Gaskiya ba na son zina ko alama, ina tsananin ƙyamatarta. Hajiya Ladidi ta taɓe baki ta ce, ba gara zina ba da irin ta'asar da kike yi a gidan mijinki? Malama ki faɗi abin da ya kawo ki kawai. Hajiya Salma ta yi ajiyar zuciya ta natsu sosai. Kin ga wannan shashashan yana son ya kawo mana matsala? Ina ganin abin da ya kamata kawai ki samo wasu daga cikin 'yan iskanki su ɗauki yaran nan su kai su can wani gari mai nisa su jefar da su. Wai Sultan ne yake son fita da Nasirin waje su gyara mata idanun da bana fatan ta sake kallon wasu zuri'ata da su. Don haka nake son ta bar cikin iyalina kowa ya huta. Na mayar da yarinya makauniya sai take son ta mayar mun da miji da ɗayan jagoranta? Hajiya Ladidi ta saki dariya sosai sannan ta ce, ashe ‘yan iskan nawa suna da rana? Shi yasa na ce miki a haɗa aurensu da ‘yata, amma wannan kafaffen miji naki ya hana. Wannan aiki ne mai sauƙi, Rambo ɗin nan dai shi za mu sake sawa ya yi aikin nan. A nan suka gama kintsawa akan idan Nasirin za ta je makaranta a nan za a sace ta ita da Naufal. To tana isuwa gida ta sami Sultan yana gyara mata gashinta da take ta mitan yana damunta, ya taimake ta ya aske mata. Bai ce mata komai ba, ya tattare mata gashin ya kulle a cikin ƙaton ribbon. Hajiya Salma kamar za ta yi magana, sai kuma ta haɗe da ta tuna da komai ya kusan zuwa ƙarshe. Miƙewa ta yi tana faɗin, di, kama ni ka kai ni ɗaki, ina son shirin zuwa makaranta, ban san inda Nufal ya tafi ba. Babu musu ya kama ta ta shiga ɗakin, ya fitar mata da kayan makarantarta kafin ya fice daga ɗakin ya tafi neman Nufal. A tsakar gida ya same shi yana ƙwallo.
Ya ƙarasa ya tallafi ƙeyarsa tare da riƙo kunnensa ɗaya, kai baka jin magana ko? Ƙarfe nawa yanzu? Naufal riƙe hannun Sultan yana rintsa ido, wayo di, ka yi haƙuri don Allah, na tuba, ba zan sake ba. Hannunsa riƙe da kunnen Naufal ya tasa shi gaba har cikin ɗaki. Da suka tashi tafiya makarantar, shi ya ɗauke su da kansa ya kai su har makaranta. To daren ya tsala, wuri ya yi shiru, baka jin motsin komai sai na tsuntsaye. Nasirin ta fito tana lalube, a yanzu ta haddace inda komai na gidan yake, don haka ta nufi ɗakin Sultan. Yau bai kwana ofis ba, yana gida, don haka ta iso har kan gadonsa. Yana kwance yana kallonta, haka ya zuba mata ido kawai ya ga iya gudun ruwanta. Lalubarsa take yi har ta tabbatar ga inda yake. Sannan ta soma cewa, "Di, me yasa ba na iya bacci sai da tunaninka? Me ke shirin faruwa da rayuwata ni Nasirin? Ina jin damuwa a kwana biyun nan, ina jin kamar zan rasa ka. Di, ka tashi ka ga min menene ke shirin faruwa da ni, Di." Ta ja sunansa tare da ɗora hannayensa a bisa fuskarta da ke kwararar hawaye. Shi dai bai ce komai ba sai kallonta da yake yi. Ya zama dole ya ajiye wasan kwaikwayon nan shi da Nasirin, ya tabbatar mata da shi ma fa yana son ta.